Ruwa in dai ba ladabin, wallahi ya je kasa kasa, shi ba kowa ba ne wurin Allah. Kamata mu gane wannan. Wa husnul khuluqi, da kuma kyakkyawan dabi'a Shehu Tijjani. Raqiqul qalbi, Shehu Tijjani ne mai ainihin laushin zuciya ne. Mai ainihin laushin zuciya ne, shine abin da ya dame ka sai ya dame shi fiye da kai. Kuma abin da ya kamata zuciya ta karye, zuciyar Shehu Tijjani yana karyewa a wurin. Ka sa mutum zuciyarka ya kekeshe, zuciya kekeshe, duk yadda za a yi magana ko tuya ka ina da inda nake, ai kowa bai sa in bari. To Allah kiyama da kekeshewar zuciya. Rahiman bi kulli musulmi, Shehu Tijjani mai tausayawa ne ga kowane musulmi fa, bai ce ɗan dalika ba ma. In dai aka ce mutum musulmi ne, Shehu Tijjani yana jin kai ga dukkanin musulmi. In yana zaune shi na musulmai ne, in an zo da'ira ya zamo na 'yan darika. Shehu Tijjani yana jin kai ga kowane musulmi, don me? Al-muslimu akhul musulmi, musulmi duka ɗan uwan musulmi ne. Na'am. Yana cewa Shehu Tijjani kuma mutabassiman fi wajhi, wato Shehu Tijjani mai murmushi ne, ba mai ɗaura fuskarsa ba ne. Kaga mutum ya kunkun ya ɗaura fuska, wurin kana dariya shi a rena ka. Ai mutane kana sake musu su rena ka. A'a, wannan ba al'adar Shehu Tijjani ba ne. Shehu Tijjani in an yi abin sake fuska yana murmushi, in ka taɓa Allah ne ka ga fushi shi. Kamar yadda muke faɗa da'iman, hadisin nan da ake muke karanta wurin ahlakur rasul da na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ce wato Anas ya zauna tare da Annabi, ya ce Annabi ya taba ce mai, "Me yasa ka yi abu kaza ba?" Ai wannan hadisi yana nuna mana bai yi ba ne, da ya da Annabi ya tambaye shi me yasa kai. Ba yana nuna mana cewa yana abin magana Annabi bai magana ba ne. In ka kwatanta wannan da Annabi, wannan sunan adabi ne. Wannan yana shaida da mu cewa Anas da yake ya samu tarbiyya a wurin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, duk abin da zai yi abin da Annabi ke so ne, shi yasa bai a magana. Amma idan kai abin magana, Annabi na magana. In an yi abin hushi, Annabi na hushi. In ka taba addini, Annabi na hushi. Ka duba mana wannan Usama da Zaid. Usama wannan, wanda yadda Annabi ke son Usama, saboda shi a wurin al'adance kamar ainihin wato jika ne Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bayan an je yaki, wani na daga kauye, wani ya ga musulmai, rundunar musulmai na zuwa, sai na "La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah." Sai Usama ya sare shi, aka kwaso ganima. Bayan an zo gida, sai ana fira abin da ya faru wurin yaƙin. Sai Usama na koro wannan maganan, sai Annabi ya mai da hankalinsa, ya ce haka wani na cikin gonansa yana kiwo, da ya gan muna zuwa mu runduna na musulmai, yana ta "La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah." Sai Annabi ce, "Sai aka yi ne?" Ya ce, "Ya Rasulullah, shi na tsare shi." A kana jin mutum na la ilaha illallah ka kashe shi? Sai ce, "Rasulullah, ai ya faɗa ne don tsoro." Sai Annabi ya ce ma Usama, daga kashe shi nan ka ba da zuciyarsa, ka ga kaman don tsoro yayi ba don Allah ba ne, kuma yadda ake faɗi mana. Usama tsananin bacin rai da ya gani wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Usama ya ce inda ma a ce shi ba musulmi ba ne, ranar ya zo musulunta da ya masa. Da a ce shi ba musulmi ba ne, ranar ya zo musulunta da ya fi masa. To kaga nuna Annabi na hushi, in an yi abin hushi Annabi na hushi. To wannan shi ne dabi'u Shehu Tijjani, wato yana jin kai ga kowane musulmi, kuma mutabassima fi wajhi, Yana sake huska in abin murmushi zo yana yi, yana sake huska ga kullum man laqiyahu, dukkanin wanda ya haɗu da shi. Yace kullu man laqiyahu yazunnu annahu aqrabu ilayhi min ghayrihi lima yara min talaqati wajhihi wa husn kalamihi. Dukkanin wanda zai haɗu da Shehu Tijjani, sai yana ganin Shehu Tijjani ma ya fi shi ne mafi kusanta gare shi, kamar shi ya fi kusanta ga Shehu Tijjani fiye da kowa, irin yadda Shehu Tijjani ke mu'amala da mutane. In wannan ya zo, yadda zai masa, sai yana ganin kama ba Shehu Tijjani ya fi sona da kowa. In wani kuma ya zo, yadda Shehu Tijjani zai masa, shi kuma yana ganin shi Shehu Tijjani ya fi so da kowa. In wani ya zo kowa, to ya za a yi bakin ciki a yi hasada? Ya za a yi a bakin ciki har a wani ya hasada wani? Kowa na ganin Shehu Tijjani na son shi. Mun gani ko? To wannan shine abin da ake buƙata. Saboda mai? Saboda abin da suke gani min talaqati wajhihi, sake huska na Shehu Tijjani yake ma kowa, wa husni kalamihi, da kuma kyakkyawan maganarsa, wa kasrati iqbalihi, da kuma yawaita fuskantar da zuwa ga kowa da kowa. Shehu Tijjani kowa ya zo ina sauraronsa, duk yadda mutum ya zo yana sauraronsa. Hatta idza laqiyahu al-mahzun zala huznuhu bi mujarrad liqa'ihi. Hatta ko da mutum na tare da wata bakin ciki, kaga mutum wani abu ya bata masa rai, yana tafiya, ransa ya bata. Da ya haɗa Shehu Tijjani, yadda Shehu Tijjani zai masa marhaba ya haɗa shi, sai ya manta ma da bakin cikin, sai ya manta da bakin cikin nan, ko kuwa sai bakin ciki ya gushe masa saboda fuskantarsa da Shehu Tijjani ya yi. To haka yake ci a cikin kowane hali baki ɗaya, hatta fi mashihi, har wurin tahiyar Shehu Tijjani. Tafiyar Shehu Tijjani yuzakkiruka qawluhu ta'ala: wa ibadur rahman allazina yamshuna ala al-ardi hauna. Tafiyar Shehu Tijjani da kansa tafiya ne irin na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shehu Tijjani bai takama, takama na sarakai ne. Sarki ne dole ya iya shiga ya hawa ya takama, amma takama ba na malami ba ne, ba na almajiri ba ne, ba na shehu ba ne. Takama alama ne na girman kai. To shi ne sai da Allah ya ce wai wannan tafiyar Shehu Tijjani yana tunasar da kai zancen Allah da yake cewa wa ibadur rahman, bayin Allah na gaskiya, bayin Allah na ƙwarai, su ne allazina yamshuna alal ardi hauna, su ne waɗanda yake suna tafiya a wato a bisa ban kasa, suna tafiya sannu sannu da nutsuwa, suna tafiya da nutsuwa. Ba ce ka yi tafiya zuga zuga ba, ba ce ka yi takama ba, ka yi tafiya irin tafiyanka, ka yi tafiya irin tafiyanka. Wannan shi ne ake buƙata. Amma duk wani abin da za ka yi don a ce kaza, to ka zub da kanka. Duk wani abin da mutum za ka yi, ko da ka siffatu da kirki don a ce maka kai mai kirki ne, ka zube, ba ka da kirkin. Ka siffatu da tawadu'u don a ce maka kai mai tawadu'u ne, ka zube, ba tawadu'u. Wato ma'ana duk abin da za ka yi, ka yi shi don Allah. Bayin Allah na gari, bayin Allah na gaskiya, su ne waɗanda ke tafiya da natsuwa a bisa ban ƙasa, ba su tafiya na daka da kafaɗu a ce ga su nan suna zuwa, a bashi. Ka duba wani abin da ya faru, Sayyidina Umar ya tashi za shi Sham. Lokacin Abu Bakar bin Jarrah shi ne wato halifa a Sham. Sai Umar ya tashi za su wannan tafiya da hadiminsa.
Jaki ɗaya ne suke tare da shi, ko kuma mu ce rakumi ɗaya. Rakumi ɗayan nan in sun ce su biyu duka za su hau kai, rakumin nan zai kasa tafiya ko zai gajiya. Me Sayyidina Umar ya yi? Sayyidina Umar idan ya yi tafiya, idan ya hau suka yi tafiya farsaki ɗaya, sai ya sauka, sai hadimin kuma ya hau, a yi tafiya farsaki ɗaya, sai ya sauka, Sayyidina Umar ya hau. Sayyidina Umar kuma shi ne fa halifan manzon Allah a lokacin fa. A lokacin Sayyidina Umar shi ne halifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ga shi nan shi da hadiminsa suna bayayya wurin abin hawa. Sun kai wani waje wurin za a tsallaka ruwa ne amma da tafiya, kuma hawa ya kai kan ainihin hadimin, sai hadimin ya hau. Sayyidina Umar, halifan manzon Allah a lokacin, ya fidda takalmansa, ya sa hammata, ya ja kwarjallensa, ya je sama-sama, ya kama linzamin rakumin, shi hadimin na kai, suka yi tafiya, suka tsallaka wannan ruwan. Domin tafiya bai kai farsaki ɗaya wanda shi kuma hadimin zai zauna ba. Bayan sun tsallaka wannan ruwan, Abu Ubaida yana yi yana lissafi, don a zamanin in mutum ya tashi zai zo wuri kaza, an san wata kaza ko sati kaza ko kwana kaza ya shigo gari. Abu Ubaida ya ce bari ya je ya duba, yanzu da lissafinsa da ya nuna masa cewa Sayyidina Umar ya ƙaraso. Ya bullo nesa, sai ya ga Sayyidina Umar yana tafiya ba takalmi kafansa, takalminsa na hammatansa, da ya jajja kwarjallensa, ga hadimi yana kan wato abin hawa. La ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah. Hadimi na kan abin hawa. Da Abu Ubaida bin Jarrah ya ga wannan, ya ce, ya amiral mu'minin, inna uzama ash-Sham yakhrujuna ilayka, fala yahsun an ra'awka ala hadhihi al-hala. Yace, ya kai sarkin mu'minai, a'a, mutanen Sham sun ji kana zuwa, an yi shiri za a tarbe ka, ai bai kamata a ganka cikin wannan halin ba, bai kamata a ganka cikin wannan halin ba. Hadimi na kan rakumi, kai kana tafiya takalmi na hamatanka, kana ka riƙe linzami, a zo a gani wane ne halifan manzon Allah yanzu? Mu ji me Sayyidina Umar ya ce. Ya ce, innama a'azzana Allahu bil Islam, innama a'azzana Allah bil Islam, fala ubali min maqalatin nas. Mu dai Allah ya riga ya girmama mu bil Islam, da musulunci. Kasancewar mu musulmai ne, wannan girmamawa da Allah girmama mu. Fala ubali min maqalatin nas, ba ruwanmu da abin da mutane za su faɗa, ba ruwanmu da abin da mutane za su ce. To yau duniya abin da ke bata ayyukan mutane shine mutane sun ce in ne kaza an ce kaza, an ce ba ni ba ne. In ne kaza an ce ba ni ba ne, an ce ban kai ba. Ka duba abin da Sayyidina Umar ya faɗa. Ya ce mu da hazana bil Islam, Allah ya riga ya girmama mu da musulunci. Ashe idan Allah ya baka musulunci, Allah ya baka girma, ya girmama ka. Fala ubali min maqalatin nas, saboda haka ba ruwana da maganar mutane. In mutane sun ce su ce, ba ruwana. Ka duba Sayyidina Umar, ka duba abin da yayi, ka duba abin da yayi. Shehu Ahmad Tijjani in yana zaune cikin mutane kamar Annabi ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba a ajiye masa wani abin da yake zai zauna kai in an zo a ga kamar a ai gashi nan shi ne wani. A yadda ka san Shehu Tijjani Annabi na yi, haka Shehu Tijjani ke yi. Mun gane, amma yanzu ya mu da ke kan wannan hanyar, Sai ka rasa ko sarauta muke ci ko halifancin ne ake ci na Shehu Tijjani ba sani ba. Sarakai da muna da su. Amma a ce ga shehu ko wanda a ce malam ko shehu a yi doguwar kujera. A Shehu Tijjani ba haka yake ba, annabi ba haka yake ba. Shehu Tijjani yana cikin jama'a in ba ka so shi ka zo ba ka ganin wani abin fifiko da za a fifita shi da shi in an zo a ce ga Shehu Tijjani. Bai yarda da wannan. Bai yarda da wannan. Sai dai Ali Harazim yana cewa ma ra'aytu ahsana khulqan wala awsa'a sadran wala akrama nafsan wala a'dafa qalban wala ahfaz ahadan wa widdan wala aksara ilman wa fahman minhu. Yace ni ban taɓa ganin wani mutum mai kyakkyawan ɗabi'a wanda yake kuma zuciyarsa shi ne mafi yalwa, sa'annan kuma wa akrama nafsan, har ila yau wato wanda yake mafi girma ga ainihin rai, mafi girma wato kamar yalwatawa ga mutane, da kuma mafi tausawan zuciya, da kuma mafi kiyayewan alkawari da soyayya kamar wanda Shehu Tijjani ba, da kuma yawan ilimi da fahimta, ban taɓa ganin irin Shehu Tijjani ba, in ji Sayyidi Ali Harazim. To wannan ƙarshe wa ma jalalatu qadri, tare da girmansa Shehu Tijjani ya san shi waye, ya san matsayinsa a wurin Allah, amma ya kifu ma'a saghir wa yuwaqqiru al-kabira. Yana tsayawa tare da yan yaro, mutum babba ina girmama shi, amma ba ya san shi waye a wurin Allah, ya san shi ne khatimul wilaya, amma duk da haka yana daraja kowa, ina girmama kowa. To ina ga mu muridai, ɗan ƙananan ƙananan muridai. Jama'a, ƙarshen magana, za a fara program. Muridai, mu koma mu rungumi ladabi, mu rungumi ladabi zahiran wa baɗinan, zahiran wa baɗinin mu, domin kanin mutum, randa mutum za ka gane kuma za ka yarda abin da muke yin nan ba daidai ba ne, ranar ba daidai ba bai maka amfani. Bisa tun muna cikin halin rayuwarmu, mu gyara ɗabi'anmu, mun ji ba'adin ɗabi'u na Shehu Tijjani. Zama da za mu, Allah sa mu zauna lafiya, mu tashi lafiya. Allah ba mu albarkacinsa, Allah ƙara mana soyayyarsa. Hadha billahi tawfiq wa ila waqti liqa, yaf'alu Allah ma yasha. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.